Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV, inda muke karanto muku labaran duniya tare da ni mai karantawa a yau, Abubakar Muhammad Biyu. A yayin da Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi ta yaye ɗalibanta karo na 26, 27 da 28 haɗi da na 29. Ɗaliba na fannin karatun likita Khadija Garba Muhammad ita ce ta fi kowane ɗalibi ƙoƙari, inda ta samu kyaututtuka da lambobin yabo har guda 10 a ɓangarori daban-daban. Wannan dai shi ne karo na farko da aka yaye ɗaliban na ɓangaren na lafiya tun bayan ƙirƙirar makarantar. A wannan karo dai makarantar ta yaye masu digirin kololuwa na PhD guda 176, digiri na biyu wato Masters guda 1559, masu babban diploma wato PGD mutane 1653, masu digirin farko kuma sun kai kimanin 15,469, mai sai masu diploma guda 404. Har wa yau jami'ar ta karrama wasu 'yan Najeriya guda biyar da suka yi fice a ɓangarori daban-daban da digirin digirgir, inda shi kuma Samuel Tumbamba ya zamo emeritus, ma'ana Professor Emeritus na farko a fannin ilimin dabbobi. Tun farko sai da mataimakin shugaban jami'ar ya karanta jawabin shugaban jami'ar da bai samu halarta ba saboda rashin lafiya. Manema labarai daga ƙarshe sun tattauna da wasu daga cikin ɗaliban a lokacin taron.
Kamar yadda na faɗa, nasaran shine addu'a, addu'a, sannan kuma mutum ya zama very dedicated, very hardworking, sannan kuma ana yin abu tare da sauran colleagues na karatu. Kar mutum ya ce zai isolating kansa ko yaushe ya karatu shi shi kadai.
Yawancin kalubalen da aka fuskanta shine kawai akwai stress ne, wato kawai wahala ne yayi yawa ne, tunda zaka kai lokacin da ma gabaki da ka ji kaman ka tsani karatun ma gabaki ɗaya. To shine mostly zaka abubuwan da za a yi ne schedule, in ka fara lecture, in ka gama wannan sai ka yi wannan.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya kafa kwamitin shawo kan matsalar hauhawar farashin kayayyakin abinci a jihar, inda ya umarci kwamitin da su tabbatar da sun kama tare da hukunta dukkan wanda aka samu na ƙoƙarin fita da kayan abinci zuwa ƙasashen ƙetare. Har wa yau gwamnan ya kira wata taron masu ruwa da tsaki kan wannan lamari don ganin an sama wa al'umma sauƙi. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci mahalarta taron da su ji tsoron Allah tare da jin tausayin jama'a. Wannan taron dai na zuwa ne daidai lokacin da hauhawan farashin ke ƙara ta'azzara duk da matakan da mahukunta ke cewa sun ɗauka domin daƙile wannan ta'asa kullum. A cikin mako da yake karewa ne da rundunar sojoji Najeriya ta runduna ta ɗaya suka samu damar fatattakan Baderi, wani fitaccen shugaban 'yan fashi da makami, da wasu 'yan bindigan daban yayin wani harin kwanton ɓauna da sojojin bataliya ta 198 suka kai musu a kusa da kan iyakar Kaduna da Birnin Gwari. Shugaban 'yan bindigar da ya samu munanan raunuka sakamakon harbin bindiga wadda ya yi sanadiyar mutuwarsa, inda sauran mayaƙan nasa suka kai gawarsa ƙauyen Roma domin binne shi. Baderi dai shine wadda ya sace ɗaliban kwalejin Forestry kimanin ɗalibai 39, kuma shine ya kai hari a makarantar horar da sojoji wato NDA da ke Kaduna. Kwamandan rundunar ta ɗaya na sojojin Najeriya, Major General Valentine Okoro, ya yaba wa rundunar sojin da wannan farmaki, sannan ya buƙaci su ci gaba da ƙoƙarin domin daƙile waɗannan mutane.
Are ready, they are poised to discharge their responsibility. And I'm also happy to indicate that This is actually being reflected in the security environment in which we find ourselves.
Wasu daga cikin 'yan yankin su nuna farin cikinsu kan wannan ci gaba da aka samu na hallaka shi.
We are so afraid, lack of peace. But yesterday we hear some stories. Our soldiers, God give them nasara. They killed one of their elders. And he is the one and disturb all this area around this around all Chikun, Kajuru, both of Abuja. But they killed them. I am so happy. We are well happy for this operation that the soldier did yesterday.
If he has been killed, I'm telling you, there's nothing we can say that Almighty Allah subhanahu wa ta'ala will keep us in a peaceful making again.
Fusatattun matasa a Suleja na jihar Neja sun ƙone tayoyi tare da yin jifa kan ababen hawa masu wucewa kan babban titin Abuja zuwa Kaduna, bisa ga kunci da ake ciki na hauhawan farashin kayayyakin abinci da dai sauransu. Wannan a cewar su mataki ne da suka ɗauka biyo bayan ci gaba da ta'azzara da rayuwa ke yi a tsakanin talakawar ƙasar.
Wanke shi! Wanke shi! Kai, kai, ana jifa fa.
Wallahi ana jifa.
Gwamnati ta duba mana, gaskiya ana cikin tashin hankali. Eh, Shugaba Tinubu, kana kallo ga abin da yake faruwa yanzu haka. Yawwa.
To masu kallon mu, da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.